إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah ta'ala mai kowa mai komai, mai girma da ɗaukaka, mai rahama, mai jin ƙai, wanda cikin iyawarsa da amincewarsa ya ƙadare mu da ganin wannan dare na Litinin, yau 20 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ke daidai da 9 ga watan 3, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shekara ta 2026. Ci gaba da karatu a cikin littafin Alƙur'ani mai girma, kuma a cikin sura mai suna Suratul Hadid, wato surar ƙarfi, surar da aka ambaci ƙarfi a cikinta. Mun yi karatu ayoyi da dama, mun kai aya 16. Za mu tashi aya ta nawa? Za mu tashi aya ta 17, Allah rama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
To, cikin bayanin da Ubangiji ke mana akan wato tauhidi, kaɗaituwa Allah maɗaukakin sarki, cewa Allah shi kaɗai ne ga zatinsa, shi kaɗai ke gudanar da mulkinsa, bai da wanda ke taimaka masa wajen gudanar da mulki. Sannan duk sauran ababen halitta bayansa ne, mulkan wa khalqan wa abidan, mallaka sani, bayansa ne, kuma shi ya halicce su. To yana daga ciki yake ce ma al'umma ta mumina, yake cewa i'lamu, ku sani ya ku mutane, ya ayyuhal mu'minun, ya ku mutane muminai, anna Allah yuhyil arda ba'da mautiha, lallai fa Allah yana raya ƙasa bayan ta mutu, bayan ƙasa tana a mace sai Ubangiji ta'ala ya raya ta. Kamar yaya? Bin nabat, ta hanyar ya sa tsirrai su fito wa ƙasa. Yanzu ƙasa a mace take. Mu dai a wannan area tamu, wannan duniyar Najeriya mu ta arewa, ƙasa a mace take, ko ina ta mutu, ta bushe, ta mutu murus ƙasa. Wannan ƙasa, lokacin da Allah ta'ala ya zubar da ruwan sama, ya jiƙa ƙasa, ta jiƙa, ta kwana a jiƙe, ta wuni a jiƙe, sai ta kumbura, ta burin ƙasa, sai ta tunkuro, sai ta fito da tsatsi, sai ku ga ababe koraye sun fito. To wannan lokaci ƙasa ta rayu. To me yasa Ubangiji ta'ala yake haka? Domin ya mana izina mu yarda da cewa bayan mutuwa akwai tashi. Yanda ƙasar nan ta mutu take busassa fayo yanzu ƙayau, to lokacin da Allah ya ruwa za ta koma ta zama rayayya. To haka nan mutane bayan sun mutu an binne cikin ƙasa, haka lokacin da Ubangiji ta'ala ya ce su tashi, haka za su yi ɓaɓɓako yanda ƙasa take yin ɓaɓɓako tsirrai ya fito. To haka za ta yi ɓaɓɓako, su kuma mutane su fito da zimma za a tada su. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani, kuma ya ba mu iko na lokacin da za mu tashi, mu tashi muna da imani. To Ubangiji ta'ala ya ce annallaha yuhyil arda ba'da mautiha, lalle fa Allah shi yake raya ƙasa bayan bushewarta, bayan ƙasa ta mutu, bin nabati fa kazalika yaf'alu, haka yake aikatawa bi qulubikum, da zukatanku, ya rudduha ila al-khushu'i, ya maida zukatanku da suna busassu, sai ya maida su wajen su yi laushi, bizikiri, da ambaton Allah, Wattilawa, da karatun Qur'ani, wal amali bil Qur'ani, da yin aiki da Alqur'ani. In Allah ya sa mutane sun fahimta, kamar Ubangiji yana gaya mana, zuciya da ta bushe, wadda ba ta jin dawo nan, ba ta jin komo nan, ba ta jin gyara, to idan harshe na yawan zikiri, ita ma tana yawan zikiri ita zuciyar. Sannan da tilawa Ƙur'ani, a sa Ƙur'ani gaba ana karantawa, wal amalu bil Qur'an, da yin aiki da Ƙur'ani, to da wannan zai sa zuciya ta dawo kamar yadda ƙasa take dawowa rayayya bayan mutuwarta. Haka zuciya take dawowa a raye bayan da ta ƙiƙashe, ba ta jin dawo nan. Allah ya ce kad bayyana lakum al-ayat, hakika mun bayyana muku ayoyi, addalatu ala qudratina, masu nuni akan ikonmu, bi haza, da wannan, wa gairihi, da waninsa. Abin da yasa kuma Ubangiji yake bayanin waɗannan ayoyi filla filla, la'allakum ta'qilun, bisa ga tsammanin mutane za ku yi hankali. In dai har kun lura da ayoyin nan, to za ku zama masu hankali. Ai likai takmilu uqulukum, an yi haka ne saboda hankulan ku su cika. Allah ka ba mu cika hankali. Innal musaddiqina.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا، وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Allah ya ce innal musaddiqina, lalle masu gaskatawa, masu gaskatawa. Al musaddiqina min at-tasadduq, udgimat at-ta'u fi sadi, ay allazina tasaddaqu, wato waɗanda suke masu yin sadaka. Wal musaddiqati allati tasaddaqna, wa fi qira'atin bi takhfifi sadi, sadun ay masa sauƙi, maimakon musaddiqin sai ce musaddiqina kawai, sai a yi da sauƙi, a karanta cikin sauƙi. Fihi ma min tasdiqi, wato ai daga gaskatawa ne, ba sadaka ba ne, gaskatawa ne. Wato masu gaskatawa maza da masu gaskatawa mata, wa aqarrullaha qardan hasanan, da waɗanda suka ba Allah rance, kyakkyawan rance. Raji'un ila zukur, wannan ya koma zuwa ga maza, wal inasi, da mata, bitta galibi, ta hanyar rinjayar da maza akan mata. Wa adafal fi'il, sai adafin fi'ili, alal ismi, akan ismi, fi silati, cikin silar al, li'annahu fiha halla mahallal fi'ili, domin da shine ya sauka matsayin fi'ili. Wa zakara alqarda, sannan kuma ya ambaci rance, bi wasfihi, da sifarsa, ya ce rance ba'da tasdiqi, bayan gaskatawa, taqayyidul lahu, dan ya zama ya dabaibaye shi. To sai ya ce yudha'ifu, yana ruɓanɓanyawa, wa fi qira'atin yad'afu, yad'afu ko kuma yudha'ifu bi tashdid, sai a sa shadda a ce yudha'ifu maimakon yudha'afu, a samar da tsakanin ainun da dadun. Ai qardahum, ai rancansu, lahum, wato yana nunnunka masu, wa lahum ajrun karimun, sannan kuma suna da lada mai karamci ranar gobe alkiyama. Duk wanda ya ba Allah ta'ala rance, duk wanda ya ba yanaki, wanda duk ya ba Allah rance, rance mai karamci, to ranar alkiyama lalle yana da lada mai girma. Wato wanda ya ba Allah rance, to yana da lada mai karamci. Wallazina amanu.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah ya ce wallazina amanu, da waɗannan da suka yi imani da Allah, wa rusulihi, suka yi imani da manzannin Allah, ula'ika humul siddiqun, Waɗannan kan su ne masu gazgatawa. Al-mubaliguna fi tasdiq, waɗanda suka kai magariyar tuƙiya, sun kai iya ƙurewa wajen gazgatawa. Waɗanda suke sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a manzannin Allah gabaki ɗaya. To waɗannan su ne suka kai magariyar tuƙewa wajen yin imani. Wa shuhada'u inda rabbihim, kuma shahidai a wajen ubangijinsu, alal mukazzibina, wato akan su suna akan masu ƙaryatawa, min al'umam, daga cikin al'ummomi. Lahum ajruhum, suna da ladarsu ta musamman, wa nuruhum, sannan kuma suna da hasken su cikakke. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, kuma waɗannan da suka kafirta su kan kishiyoyin masu imani ne su. Wa kazzabu bi ayatina, kuma su wannan kishiyoyin masu gaskatawa ne. Masu kafirci kishiyoyin masu imani, masu ƙaryatawa kishiyoyin masu gaskatawa. Addalatu ala wahadaniyatina, ayoyin namu masu nuni akan kaɗaituwar mu, cewa mu kaɗai ne, Allah ta'ala shi kaɗai ne, shi ke cewa mu kaɗai ke yin kaza. Ula'ika ashabul jahim, waɗannan kam su ne abokan jahimu, wato kishiyoyin masu gaskatawa da kishiyoyin masu kishiyoyin masu gaskatawa da kishiyoyin masu imani ko? To waɗannan suna cikin ashabul jahim, ita ce annaru, ai jahim ita ce wuta. La yufariqunaha abadan, har abada ba su rabuwa da wuta. Shi yasa akan ce da su ashabu, wato abokai. Shi aboki yana rabo da abokinsa ne? Duk inda ka ga menene ake cewa ka ga wata, duk inda ka ga zara ka ga wata ko? To wai abokai ne ba su rabuwa da juna, kamar alif da lam. Yawa wuri kaɗan ne za a ga alif ba lam, ai akan ga alif ba lam ko a gazu su Alaramma akan ga alif ba a ga lam ba. Amma dai su shi aboki, in an ce wani abokin wani ne na gaske, to in ba a ga wani ba a tambaye shi, shi ya san inda yake. To su sun zama abokan wuta kenan, la yufariqunaha abadan, ba su rabuwa da wuta har abada, suna tare duk inda suke, suna nan tare da wuta. Lamma zakara halal fariqaini, yayin da Ubangiji ya ambaci halin bangarori guda biyu fil akhirah, a ranar lahira. Kun gane ko? Haƙara umurar duniya, sai Ubangiji ya walakanta al'amarin duniya, sai mai da shi walakantacce. Bi annaha mimma la yatawassalu bihi ila al-fawzi, domin yana daga cikin abin da ba a kaiwa ga samun rabo, al'ajali, wato ko al'ajali mai gogawa. Bi an bayyana annaha umurun khayaliya, Allah ya bayyana cewa ita duniya al'amari ne mai kama kawai, kama ce, abu da kama, shine khawaliya, sifa ce ƙawalwalniyar rana wanda kake hange kamar ruwa, ashe ba ruwa bane, ashe ba komai bane. To wannan ita ce sifa khayaliya. Qalilatun naf'i, ita duniya tana cikin masu ƙarancin amfani, dan amfaninta kaɗan ne. Sari'atu zawali, mai saurin gushewa. Yanzu in muka tsaya muka duba wannan, mu sa hankali irin na fiqihu, an ce ita duniya qalilatun naf'i, mai ƙarancin amfani ce, sannan kuma sari'atu zawali, mai saurin gushewa. Ya kamata a ce kwakwalwarka ta fahimci wani abu. Duk lokacin da ka ɗago ana cewa ka yanzu wani gaskiya ya taka gaba, to a kalle ka shekarunka nawa lokacin. Idan shekarunka kaɗan ne, mutane ko kula da kai ba su yi, ko wani irin samu kake ba a damuwa da kai. Sai lokacin da shekarunka suka kai wani munzalin da ya isa a sa ma ido, sannan a ce eh gaskiya wani kam yanzu yana da kaza. To sanda za a ce yanzu kana da kaza, kana da matsayi iri kaza, to daidai wannan lokacin ka kasa uku, ka cinye kashi biyu na abin da zaka ji ma daɗi. Ana ƙara kaso ɗaya nan gaba, to duk abin da kake a kansa, ko na ni'ima ko na mulki ko na mi, sai dai a yi, amma ba maka sayan da ake ba, maka jin daɗin abu. Jama'a sun fahimta? Shi yasa duniya ba ta da wato cycle, ba ta da zagayen da za ka daɗe kana morewa, babu. Ba ka da lokacin da za ka more cikin duniya. In ka ga ka fara jin daɗin kuɗi, a ce kana da hankali akan kuɗin, to ka kai shekarar da ta kai 40 da wani abu, sannan a ce kana da lokacin da za ka ji daɗin kuɗi.
To in ka kai shekara 40 ka samu kuɗi, a ce ka yanzu wani zai ji daɗin kuɗi. To in aka ƙara shekara 20 bisa 40 nawa ne? 60. To yanzu akwai wani ɗan shekara 60 da za a ce yana shagali da kuɗi yadda yake so? Idan ka kai shekara 60, alagawa ta malam, idan ka kai shekara 60 kana da 'ya'ya, in dai Allah ya sari ma 'ya'ya, to ko mota za ka siya akwai irin taka. In ka sai irin ta yaranka sai a ce ka ga rudadden tsohon na, ai wannan mota ba irin tashi bace. Riga wannan idan kasa akwai irin taka. In ka sai wadda ta wuce taka ta kai irin ta yara, sai a ce dubi tsohon nan, duniya ya mai da ita sabuwa. Ka duba ya ce, amma dubi rigunan da yake sawa. Kaga yanzu komai amma irin naka. To malam, balantana ka kai shekara 75 zuwa 80. To wannan in ka kai 80, hatta abincin da zaka ci akwai irin naka. In ka san wani abinci sai ce, ah, wai wannan tsoho me zai da wannan abincin, me zai da shi? Kai ma da kanka da an kawo wani abinci sai ka kira ka ce, da Allah ku ɗauke wannan na yara ne. To kaga ashe ya tabbata ita duniya abinda yake cewa umurun khayaliya, al'amura ne kawai, kawalwalniya ne kawai, hangen nesa ne. Qalilatun naf'i, tana da ƙarancin amfani, tana da ƙarancin amfani, sari'atu zawali, kuma tana da saurin gushewa, nan da nan sai ta wuce ta baka nan kawai kana bankaura, baka san abin, baka da tudun dafawa. Saboda haka ɗan lokacin da zaka ci duniya, in haka samu tsinken da zaka ci da shi ɗan kaɗan ne, lokacin ɗan ƙalilan ne. Ba ana cewa ana cin duniya da tsinke ba, a cewa ne na cin duniyarsa da tsinke. To lokacin da zaka ci duniya da tsinke ɗan kaɗan ne, kana cikin ci sai tsinken ya karye, ka dangwala sai ya karye, ba za ka ɗauko abin da kake ci da tsinke ɗin ba. Yan uwa dai nan dai ana shan hankalinmu ne akan cewa mu fahimci wace ce duniya, mu tsaya mu yi aiki don Allah. Ko da shekaru kaɗan ka samu kana aiki, ai shi Ubangiji ba da yawa yake amfani ba. Da me yake amfani? Da quality. Allah da quality yake aiki, ba da yawa yake aiki ba. Wanda yake takama da yayi da yawa, yana takama ne kawai, shi bai san abin da ake nihi da yawa ba, bai san abin da ake nihi da quality ba. Yanzu in ka tashi da daddare za ka yi sallolin nafila, ba ka yin ruku'u mai kyau, ba ka sujada mai kyau, ba ka tahiya mai kyau, amma ka samu kayi raka'a 40, sallama 20, ba ka yi da yawa ba. To sai wani ya tashi shi kuma ya yi raka'a biyu, ya yi tsayuwa mai kyau, karatun Fatiha mai kyau, ruku'u mai kyau, ɗaukakuwa daga ruku'u mai kyau, sujada mai kyau, komi ya yi mai kyau, raka'a biyu ya sallame, sai ya tashi ya ɗora wuturi kyakkyawar raka'a guda ɗaya, ya sallame, ya kwanta ya baccinsa, ya ta gurnanin baccinsa har a kira sallar farko, sannan ya tashi. Kai kuma kana can kusa da sanda za a kira sallar farko ka hanga gama raka'a 40 ɗin nan, ka wahala, ka yi gaji gaji, sai ka bacci sai dan fisge ka. Sanda za a kira sallah na biyu baka san inda kake ba. Sanda za ka farka sai ka ji an gama karka mata salati, karka mata salati. Ina wani wancan nafila da kai mai raka'a, me amfanin ta? Baka mai kyau ba, sannan kuma ka bata lokacin ka, sannan gashi ka zo ka rasa farilla. To mu fahimta Allah quality yake so ga dukkan aiki, ba yawa yake buƙata ba, ba aiki mai yawa yake buƙata ba, aiki mai kyau yake so. Allah ka ba mu iko mai aiki mai quality. Allah ya ce ilamu, ku sani ya ku bayan Allah. Ba karanta ba? Na'am.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة.
Na'am.
وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا، ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Gaskiya.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allahu akbar. Dan Allah ku ji wannan aya, kamar yau ake saukar da ita.
Ubangiji ta'ala yake cewa ya ku bayan Allah, i'lamu, ku sani, annamal hayatud dunya, ba wani abu ba ne rayuwar duniya, annama litasiri ne kawai, iyakar rayuwar duniya, wa hiya kullu ma lam yuqsar bihi wajhu Allah ta'ala, shine abun duk da ba a nufi zatin Allah da shi ba. Duk abun da aka yi shi ba a nufi zatin Allah da shi ba, min amalin, na yin aiki, au tarkin, ko na bari, wa amwalin, da dukiyoyi, wa banina, da 'ya'ya. To duk abin da aka yi ba dan Allah ba na irin waɗannan, ko tara dukiya, ko tara 'ya'ya, ko na yin wani abu, ko na wani kamfani, ko wani kasuwanci, to la'ibun, wasa ne kawai. Duniya kaga kenan, duk abin da zaka iya saba ma Allah, ya saba ma nufin, ya saba ma kai dan Allah, to shikenan kamar wasa kake yi. Ai yata'abun nasu fihi, mutane suna wahala a cikinsa, suna wahal da anfusahum, kawunan su, jiddan, ƙwarai. Wahala ce kawai mutum yake yi. Ya kaga yanzu mutum idan ya tashi baya aiki dan Allah, kai ba manomi ba ne, tun da sahi baka tashi kayi sallar safe mai kyau ba. Wani ma cewa yake bisa hanya zai sallah, musamman a ce yana da dabbobi yake huda da su. Akwai masu huda suna riƙe da, akwai masu sallah suna riƙe da garma. In aka yi kwana gari ya dan fara fito fito, sai a yi kwana a kafe garma. Ya Allah, akwai tsarkin bawali, ba tsarkin bawali, o shi ya sani. Daga nan da ya dahi ƙasa ya taimama shi ya buga sallarsa kawai, ce to muje. Kun ga wahalar da yake yi ta fi kula da ibadar da yake yi. Ya kamata a ce yana kula da ibada. Kada wani abu ya zo ya hana maka kula da ibada, kuma ka ce wai ka ba ibada muhimmanci akan wannan abu. Duk abin da ya hana ka kula da ibada, to ka kula da shi akan ibada. Don haka Allah yake sanar da mu wannan matsala cewa lalle duk abin da ake yi duniya, duk wahala, duk abin da ake duniya matsayinsa wahala ne kawai, matuƙar ba a yi shi don Allah ba. It'abu sibyan, irin wahalar da yara ke yi, fil mala'ibi, cikin wasanni, min gairi fa'idatin, ba tare da wata fa'ida ba. Ku duba yara, ku je ku ga yara in suna ɗakin babi. Ba wanda bai san ɗakin babi ba, sai dai wanda bai yaranta ƙauye ba. Duk wanda ya yaranta ƙauye ya san ɗakin babi. A je a samu ƙasa in ta jiƙa, a bubbuga ta, a bubbuga ta, ta yi ƙarfi. Sannan a ɗauki ƙafa a ƙwaƙula, a sa ciki, a zuba wata sama, a ta bubbuga, sai a zare ƙasa a hankali. Eh, a zare ƙafa, sai a zare ta a hankali, sai wurin ya zama kamar ɗan wani rami na shiga, sai a ce ɗaki na ne. Shikenan ɗaki, duk wanda ya taɓa ɗakin nan cikin yara, wallahi sai an yi bala'i. Balantana wani ya zo ya take shi ya rushe, ya ce kai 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 kai, yanzu gidana kake rushewa. To in ma ba a rushe shi ba, in aka yi ba sa aka gaji aka tashi, an ta sai a ɓaɓɓata shi kawai a wuce. To kaga wahala ce kai. To wannan shine aka kamanta da waɗanda ke yin aiki babu manufar samun lada. To waɗannan tamkar suna aikin banza ne. Duk irin yadda ake ganin aikin yana da fa'ida ta duniya wuyin, to tamkar aikin banza ne in dai babu manufa ta alkhairi tare da shi. Ubangiji ya ce wa lahawan, banda ma la'ibin, kuma lahawan ne, yalhuna bihi anfusahum, suna shagaltar da kawunansu da shi, wa zinatun, sannan kuma wani ado ne, kalma labisa, kamar sutura, alhasanatu, kyawawa, wal marakibi bahima, da kuma abun hawa na dabbobi, wal manazilin rafi'a, da manya-manyan dogayen gidaje. Duk cikin waɗannan abubuwa, duk wanda aka yi ba da manufar wato raya addini ba cikin waɗannan abubuwa, duk wahala ce kawai ake yi. Yanzu wani ya shekara 30 yana gina gida, har yanzu bai gama ba. 30 yana ginin gida, har yanzu bai gama ba. Yana nan in ya ɗan ƙoto ya samo shi, bai ci ya ji daɗi ba, yana ta ɗora ma ƙasa, sai ya kusa gama sai ya mutu. Shi kenan magana ta ƙare. I'lamu, i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafahur. Wato ado ne kawai irin wannan adon, wa tafahurun, sannan wata kasurin ko wata fakhur, yawa na sa akwai wata fakhurun, wato da alfahari, nuna alfahari, nuna ninewa ne, bainakum, a tsakaninku. Mutum ya je saboda yana da zarafi, yana da dama, ya je ya sai yadin shaddar da za a kalla. Shi ba wai don kyau ake sayo shi ba, a dan tsada, dan tsada. Kai wa ya gaya ma a rayuwar musulmi an fi son kai abu mai tsada? Wa ya gaya maka? Annabi ya ce khairul umuri awsaduha, Mafificin al'amari wanda ya kai na tsakiya. Amma kai sai ka ce sai ka yi gala'i, sai ka zurfafa, ka wuce, ka ƙure wurin dai kawai a gani a kaga shadda nan da ka gani a wuyan wani, yadin ta 50,000 50,000 da 50,000 50,000, shikenan kai ka ji daɗi ko da ba ta yi kyau da kai ba. Kun san masu a to sai ta yi ma kyau, ai ba sai ta yi kyau ba. Kun san masu son a faɗi ba takamar kyau suke ba, ba sai abu ya musu kyau ba, a dai faɗi. In an faɗa shi kenan komi ya ji. In dai an faɗa a ce wannan ya ce yanzu wannan sai da ce a ƙara kallonta da kyau, duk yadi ɗaya 50,000 yake. Wani ma in ya ƙara kallonta sai ya tsaki ya ce Allah kyauta, ba ta burge shi ba. Malam, ya zai hana idan za ka yi sutura wa kai ko ‘'ya'yanka ko matanka, ka yi khairul umuri, ka yi abin da ya yi alheri, ka yi na tsakiya. In za ka ɗinka makanka, kada ka yi koma baya, kuma kada ka je can ka ƙure. Koma baya shine ka je ka ɗauki duk ta ƙasa duka, alhali kai Ubangiji ya baka wadata da arzikin da ka wuce wannan wurin. Akwai mutane na musamman waɗanda ba a so a gansu da su tufafi razila, wato ƙasƙantattun tufafi. Ana son a gansu da tufafi wanda za a ce eh, gaskiya ya cancanci ya sa irin wannan rigar, ya cancanci ya sai irin wannan motar, ya cancanci ya gina gida iri kaza. To akwai cancanta da ya kamata mutane su cancanta saboda wani aiki da Allah ke ba su a bayan ƙasa. Yanzu idan Allah ya yi ka shugaba, sai kuma ka zauna kullum kaskantacce, kullum hular ka rabi kama an tsoma a man gyaɗa, wa zai ga darajar ka? Wa zai gani? Kullum rigar ka ya gaggawa haka, wuyan ta ya makalkale da sauransu, kana shugaba, wa zai ga mutuncinka? So kaga ashe kowa yana da daidai level ɗin shi da ya kamata ya yi abin da ya dace. Allah ta'ala ya samu gani. Wa takasurin fil amwal, ita duniya ba wani abu bace face nuna yawa, nuna a tara kawai. Wannan yayi ya tara, wannan yayi ya sai na fi wani dukiya, ya banki yana da kaza, a bankin kaza yana da kaza, bankin kaza ma yana da account, bankin kaza yana da kaza yana to tayi ake kawai don a tara. To wannan shine gidan duniya, duk take tattare da waɗannan abubuwa. Wal aulad, sannan kuma ga son a tara ɗiya. A ce malam, yanzu Allah gidanka yanzu 'ya'yanka nawa ne? Ainihin yanzu 'ya'yana 30. Ya ce a shi ka yaro ne, an 'ya'yana 45. Shi kenan sai ya daɗi, shi ya fi wancan 'ya'ya. Ya salamu. To duniya ita ke da wannan matsayin. Haka duniya take da wannan matsayin. Son kawai a ce ka tara kaza, son kawai a ce kana da kaza. Ai al-ishtigalu fiha, shagaltuwa a cikin duniya da waɗannan abubuwa, kamar salin, sai ce ai tamkani, kamar salin mito tamkan me, sai ce kamar salin gaisin, kamar dai misali a ce girgije ne. Fahiya, ita girgije, fi ijabiha, wajen ban mamakin ta ita duniya, lakum a gare ku, wadda mi halallaha, sannan da saurin lalacewarta, kamar salin gaisin, kamar girgije ne wanda ya tashi da ruwa a ajabar kufar, wanda ya burge manoma. Alkufaru anan azzura, manoma. Girgije da ya taso, manoma suna cikin rashin ruwa, girgije yana burge su, yana ba su sha'awa. Me ke ba su sha'awa? Nabatuhu, wato annashi'u anhu, tsirransa da ke fitowa daga ruwan da girgije ya yi. Summa yahiju, sa'an nan shi girgije, shi tsirran da girgije ya ruwa, tsirrai ya fito ya kori, ya ba manoma sha'awa. Ga yanan girin cikin gona, masara ta yi kyau, shinkafa ta yi kyau, komi ya yi kyau. Summa yahiju, sa'an nan ana nan ana nan sai a bar ruwa, sai wannan abin mai kore ko haki ko wani abin da aka shuka sai ya bushe. Fatarahu musfarran, sai ka ga ya fara kakkaba. Ne idan lokacin da waken soya ka yana tashi, ai so kake ka gan shi kore, ba ka so ka ga wani wuri jajaja, ko kana so? Amma lokacin da ya gama kwantsama ƴaƴa ya goge, aka ce waken wani ya goge, me kake so ka ga yana yanzu? Kana so ka ga yana musfarra, yana kakkaɓar da ganye. Amma akwai sanda ba ka son ka ga ganyen shi da ya faɗi. To yanzu kuma gashi wani juyi ya zo, so kake ka ga a ce ka wani ai ya kusa kamawa, ya kusa da ai kai wani ya kusa dafawa, saboda an ga waken soyarka ganyensa yana kakkaɓewa. Summa yakunu hutaman, sa'an nan ya zama fatatan, ya zama duk wanda ya kakkaɓe. Yadmahiddu birriyahi, iska mana iya tada shi, in iska ya taso sai ya tashi fir ya wuce. Wa amma da'atu, amma ayyukan da'a, wa ma yu'inu alaiha, da abinda Wato yake taimakawa akan aikin da'a, min malin, na dukiya, wa waladin, da 'ya'ya. Yanzu kamar ɗan Annabi Ibrahim ba ya taimaka ma uban shi ba wajen aikin addini? Lokacin da yake gina Ka'aba, wa ke taimaka mishi? To haka nan Annabi Ismail. To haka nan kai ma idan ka samu 'ya'ya na gari da suke taimaka maka wajen aikin addini, da kai kaɗai kake shigowa masallacin nan ana jam'i da kai, yanzu sai gashi kuna hitowa gida da yara uku bayan ka ban da kai. Duk sanda za ku fito za a ganka da yara uku sun zo an sha sahu. Wani lokaci ma kana tsakanin su, biyu na nan hagunka, ɗaya na can damarka, ko biyu na damarka, ɗaya na hagu. Dan Allah malam, baka ji daɗi ba? To da a ce kai ne liman, akwai lokacin da mutane suke lalacewa har liman ya hito masallaci ba su hito ba. Liman ya hito masallaci ba su hito ba. To idan yana da 'ya'ya da ya hito da su guda uku, sai kawai ya ce bismillah, sai su sha sahu, sai a yi iƙama a tada sallah. In mutane yan kashin yan baya sun ji, sai su zo daga wannan lokaci. Mutane ko haka ba ta faruwa? Haka tana faruwa. Kaga mutane kawai malam, akwai ran da na zo masallacin mu na ce yau ko hutu ake, aka fashe da dariya. Eh, to na ce na kama an ba da hutu, ban ga kowa ba. Kuma gashi lokacin da za a tada iƙama yayi, sallar asuba. Na ce jama'a, yau ko hutu ake? Aka ce hutun sallah. Na ce to in ba haka ba me zai sa ban ga mutane ba? To kaga idan kana da ɗa da ke taimaka ma a wurin aikin addini, to lalle wannan ɗan yayi kama da ɗan Annabi Ibrahim, wato Annabi Ismail. Wa fil akhirati, sannan a ranar lahira, ga su waɗannan masu aikin wahal da jiki waɗanda duniya ta ƙwara, duniya ta ƙware su, ita kaɗai suke wa wahala. Kawai abin da suke nema su ci, su sha, su sutura, su tara, su yi kaza a faɗi, amma ba sa ibada, ba su aikin addini. To a ranar lahira suna da azabin shadidun, suna da azaba mai tsanani. Liman asara alaiha, ga wanda ya zaɓi duniya, liman asara alaiha duniya, ga wanda shi duniya ya zaɓa. Wa magfiratun, sannan akwai wata gafara ta musamman, min Allah, daga Allah, wa ridwanu, akwai wata yarda, liman asaraha ala duniya, ga wanda ya zaɓi lahira akan duniya. Summa aqaba ta'ala, sannan Ubangiji ya taqibi, ya maimaita maganar da ya a sama. Wa qala, ya ce wa mal hayatud dunya, ku hasan ya ku bayan Allah, rayuwar duniya ba wani abu bace fita mata'i, wajen jin daɗi. Kana tsammanin wani jin daɗi yanzu? Dan Allah malam, ko da abinci ka ci ka ƙoshi yawa, ba wahala kake yi ba?
Finish.
Eh, sai ni shi.
Finish.
Kuma in ka kuskura ka ci abinci ya yawa, ka ce ka bari dai in kwanta abincin nan ya bi jiki, kana kwantawa sai ya zama bala'i, sai ya kumbure ma ciki. Sanda za ka tashi ka ji cikin ka ya aune, ka tashi da ƙyar. In ba a yi sa'a ba ka fara gamba a wata mai wari a baki. In kuma kai sa'a sai ya zama zawo, sai ka ji cikin ka rududududu, sai ka motsa sai shadda, kana zuwa sai rututututu. To dan Allah ina daɗi? Wai kai ka ci abinci, wai ka more, ka ci ka ƙoshi. Ya salam. Annabin Allah ya ce nahnu qaumun la na'kulu hatta naju'a. Mu mutane ne ba ma cin abinci sai mun ji yunwa. Wa iza akalna la nashba'u. Idan mun ci ba sai mun ƙoshi ba. Amma kai algawa ta malin sai ka ji ciki ya zo ƙirji. To me zai hana ka lalace? Me zai hana ba mu kai wani shekaru da yawa ba don mu ruɓe? Me zai hana? Saboda kullum ana ta sa mu ciki abin da za a ruɓe. Wani likita ya ce duk wanda ya mai da biredi abincinsa, ba so yake faɗin magana na ba kai hana musa biredi. Ya ce to sai ka gan shi ya yi saurin tsufa, wai saboda shi biredi bai da aukin daɗewa. Ko kwatanci yake yi ko yake oho wallahu alam, kwatantawa yake ko kilan kwatantawa kawai yake, kilan kwatantawa kawai yake.
Amma dai bai ba da hadisi ba ko?
Na?
Ba da hadisi.
A bai ba da hadisi. To aka san likitoci galibi ba su ba da hadisi. Yanzu likitan ya ce kai azumi, kada kai azumi, yayi ba sai ya baka hadisi ba.
Malam, mai sai da biredi.
Eh?
Mai sai da biredi.
Oh, wai mai sai da biredi? Allahu akbar. To haka. Ubangiji ta'ala ya ce duniya ba wani abu bace a cikinta illa mata'ul gurur, face ɗan jin daɗi na ruɗi. Ai a duniya nafsaha, duniya kanta gabaki ɗaya gururun ruɗi ce, la haƙiƙata laha, duniya ba ta da tabbas. Jama'a sun gano yanzu duniya duk ba mu ga ta kanta ba. Shi yasa annabin Allah ya ce law kanatid duniya, Ta'dilu janaha ba'udin, inda duniya ta kai nauyin fiffiken sauro, masaka kafirin shirbatan min mai, la masaka kafirin shirbatan min mai, da kafiri bai sha ko da haɗawa guda ta ruwa ba, da ba a bashi dama ya sha ba, inda duniya ta kai darajar fiffiken sauro a wurin Ubangiji ta'ala. To tun da bata kai ba, shi yasa sai Allah ya zube komai nata, kowa ya ɗiba. Mai bin Allah ya ɗiba, wanda bai bin Allah ya ɗiba, mumini ya ɗiba, kafiri ma ya ɗiba, kowa ya ɗiba. Abu ne aka zube a bola, ana yin tara. Yanzu in wanda ke da zarafi mai gata ya shasharo gidansa ya zo, ko mu ce wanda kamar ma ɗauka yan boko da wasu 'yan takardu nasu masu kyau haka, in su shasharo an zo a kwandon zube shara aka zube bola, ba za ka ga yara sun rugo da gudu ba, za su rugo da gudu wajen ɗiba. Shi ya fitar da bola, yaran mu marasa ba sai inda ake su ɗiba su maida mana cikin gidaje. Su sun samu abin wasa, sun samu abin kallo mai kyau, saboda shi ma sai ya faɗa. To kun ga duniya ita gururin ce, la haƙiƙata laha, ba ta da tabbas. Duniya ba ta da tabbas. Kana jin kana tashi yanzu, ashe iyakar tashin kenan da muke gani, gobe ba da kai za a tashin ba. Duniya ba ta da tabbas. Wata matu'u biha, jin daɗi da duniya, huwal igtirar, shine ruɗuwa, ka ɗo'omatil tu'khadhu biha shatun, kamar dai ɗan wani abinci ne wanda akuya za ta ɗauka ila malbas, ila mal menene ma, ila mazbahiha, ila mazbahiha, ta ɗauka ta kai wurin da za a yanka ta. Sun makasa ta'ala, sannan Allah ya keɓance magana, an takuna mafakhiratukum, ya zama alfaharinku, abinda za ku yi alfahari da shi ya kasance, wa makasiratukum, da abinda za ku yi yawaita, wato ihika kahini shine mukasara, ya zama fi gairi ma antum alaihi, ba a abinda kuke a kansa ba, min umurin duniya, na al'amuran duniya. Ba shi ya kamata ku yi takasur ba da tafakur. Ya kamata ku yi tafakur da takasur, wato in so in fika ko in so in tara da yawa, shine abin arzikin da zan amfana da shi a ranar alkiyama. Sannan kuma abu mai yawa wanda zan yi amfani da shi ranar alkiyama. Ba annabin Allah ya ce ba ku yi aure ku hayayyafa, saboda ni zan yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. To ashe kaga alfaharin alkhairi zai yi mu a haihi ƴaƴan musulmi, ba irin ƴaƴan arna ba, waɗanda ba ruwansu da la ilaha illallah, ba ruwansu da Allahu akbar, ba ruwansu da la haula wala quwwata illa billah. Kai waɗannan duk ƴaƴan musulmi ke yi. To da shine annabi zai yi alfahari da yawan mu ranar alkiyama. Na'am, alaramma, mai Allah ya ce.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض.
Na'am.
أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ta'ala ya ce sabiqu, ya ku bayan Allah, ku yi tsere, a yi rige-rige, a yi tsere, ila magafiratin, zuwa ga samun gafara, min rabbikum, daga ubangijinku. Ai ma yujibul magafira, abin da yake wajabta mutum ya samu gafara, to ya sauri wajen aikata shi, wahiyar tauba min zunubi, shine mutum ya tuba daga zunubai. To idan kun yi haka za ku samu gafarar Ubangiji ta'ala. Sannan kuma ku yi tsere, ku yi rige-rige da samun aljanna. Sai yasa wawul adafi ya ce wajannatin, da samun wata iriya aljanna. Wa ma yujibul janna, shine abin da yake wajabta samun aljanna, wa huwa fi'lu da'ati, shine ayyukan da'a. Wakila, waɗansu malamai suka ce sabiqu ila ma kulliftum bihi, ku gaggawa zuwa ga abin da aka kallafa maku yin sa. Fata da kullu fihi tauba, sai tuba ta shigo ciki, wa gada hada, domin an kallafa ma tuba. At-taubatu wajibatun ko? Ma littafin Ahadari da ya rubuta yace arabtu anna tawbata wajibatun, na san tuba wajiba ce. Fa ma hiya shuruɗaha? Ka samu su'al wa jawab na Akhdari. Na san duk wanda ya karatun islamiyya ya karanta wannan program din.
Arabtu anna tawbata wajiba. Su'ali ne, su'al da jawab. Su'ali ne ya ce su'al tambaya, arabtu anna tawbata wajibatun, na san tuba wajiba ce, fa ma hiya shuruɗuha, ta ne sharuɗinta? Sai sa question mark, yasa alamatu su'al, yanzu alamatu su'al, yanzu yana son ya san menene sharuɗan tuba. Sai ce jawab, wa shuruɗu tawbati annadamu ala ma fata. Sharuɗan tuba shine yin nadama akan abin da ya wuce, wa niyyatu Allah ya uda ila zambin, da ɗaura niyyar ba zai sake yin wani zunubi ba, fi ma baqiya alaihi min umrihi, cikin abin da ya rage na sauran rayuwarsa. Ko da shekarunsa 30 nan gaba zai ƙara, ba zai sake yin wannan zunubin ba. Sannan ya ta kaza kaza wa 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 da sauransu. Ku samu littafin Akhdari da kuka karanta da, yanzu kuka aje a can ƙarƙashin gado ko cikin jaka ku, har an manta da shi, har ɓera ya fara cinye shi. Je ka ɗauka ka kakkaɓe ka gani. Yan uwa, kun sani, bari ku san wani abu. Shi fa ilimi da zarar da ka fara shi, wanda ka fara ba a son ka bari ya kuce. Maganin samun sa himma, sai ka dawwama in ka soma. Komai wahala ƙazama, rungume ilimi da dama, rago ba za ya sha zuma ba. Amma ka yi karatu, ka karanta ƙawa'idi, wai ka gama shi kenan ka aje kayak. Can wata rana ana magana wani nasi cikin ƙawa'idi, wai sai kana tada kai sama, wai muku ina ne ma muka karanta wannan abun? To ina amfanin karatun da kai? Ka gama Akhdari wurin malam, malam yana alfahari da kai Akhdari tiryan tiryan daga farko har ƙarshe. Can wata rana an kawo wani hukunci cikin Akhdari, sai kana ta waye waye, wai ma ina ne muka yi wannan karatun? To kenan ba kai karatun malam ga malam. Ai malam, littafin da ka gama, ka gama al'ufi, kanan ina sunan shi, kanan ƙawa'idi. Al'ufi kane ne ga ƙawa'idi. Ka gama shi, kayi ƙawa'idi, ka zo kayi Akhdari, kayi Ashmawi. Ya kamata littattafan nan kana nan tare da su murattala, kowane lokaci kana duba su. Duk abin da za a kawo cikin Ashmawi ya zan ka san shi, duk hukuncin da za a kawo cikin Akhdari ya zama ka san shi, duk hukuncin da za a kawo cikin ƙawa'idi ya zama ka san shi. Yanzu gashi ka ɗaga, ka je ka fara karanta littattafai na manzuma irin su Qurɗubi wanda ake na waƙi, ya ƙuli ya haya Qurɗubi dari almurtaji masubatul gaffari bismil ilahi abda'ul maqala. Duk waɗannan abubuwan da kake karanta yanzu an fara saka a wani layi. Malamai suna aiki, Allah saka musu da alheri. Amma ɗaliban ilimi ne yanzu kawai wahal da malamai suke yi kaɗai kaɗai. Ɗalibi ma na iya gaddama da malami saboda shi ya ji kaset, ai wani malami ya ce kaza, da kawo ɗaki alga ta malam, to ai wani malami ya ce kaza. To yanzu ya kake so ni in ce yanda wancan malami ya ce ko in ce yaya? Fa amal bima ta'malu fa huwa al-maqsid. Kai aiki da abin da ka sani shine manufa. Abin da ka karanta ka san shi, to kai aiki da shi shine manufa. Ya ku yan uwa, Allah ta'ala yana karantar da mu wannan addini mai sauƙi, wannan addini mai daɗin yi. Ku duba yadda ayoyin nan suke karantar da mu abubuwa na musamman. Ubangiji ta'ala yake cewa sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis samawati wal ard. Zai shigar da ku aljanna. Ku gaggawa zuwa ga samun aljannar da faɗinta ya kai kamar faɗin sama da ƙasa, kamar yadda ake shimfiɗa ƙasa ɗin nan, kuma a zo da sama ita ma a shimfiɗi, a ce faɗin aljanna guda kenan wanda za a saka ya kai bawan Allah. In kana da izgili sai ka ce me za ka yi da ita, saboda kai mai izgili ne, saboda baka san wane ne Allah ba, dan baka san daɗi ba, baka san jin daɗi ba. Shi yasa ko ina za ka iya zagayawa, Allah zai baka abin da za ka hau ka zagaya duk inda gidan aljanna ka yake, komin faɗinta. Yanzu gashi yan rayuwarka ta duniya takurarra, yanzu ko Najeriya baka zagaye ba. Jama'a, ko da an zagaye Najeriya? No?
Ba ma Najeriya ba.
Eh.
Yankuna ma ba su zagaye.
Yankuna?
Eh.
A to ai yanzu matsalar ce shi yasa ba a zagaye matsalar. Amma dai ana zaune lafiya ba ka iya zagaye Najeriya cikin kwanciyar hankali. Akwai wani mai arziki, ana tarihinsa, aka ce yanzu ranka ya daɗe, da ina da ina da ina ne baka je ba a duniya? Ya ce a duniya kakaf ba inda ban sa ƙafa ba. Ɗan Kabo. Ɗan Kabo ya ce a duniya kakaf ba inda ba su sa ƙafa ba. To kaga irin samun irin waɗannan yan ɗaiɗaiku ne haka. Kai yanzu gashi kana cikin ɗan gurbin Najeriya kaɗai, amma in ka je wani wuri sai ka ɗauka ma ba Najeriya ba ce. Wallahi malam, sai ka ɗauka ba Najeriya ba ce, ka ɗauka wata ƙasa ce ta daban. To Ubangiji ta'ala ya ce ku yi tsere-tsere zuwa ga aikin alheri Zuwa ga samun aljannar da faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardu samawati wal ard, da samun aljannar da faɗinta tamkar faɗin sama da ƙasa. To aljanna yake cewa law wusilat ihdahuma bil ukhra, inda za a haɗa ɗaya da ɗaya su ƙara ba da balance, kamar a ce wato kamar faɗin tabarma da wata tabarma ya uwata in an haɗa su. Na dai tabbatar da in ka zo ka haɗa wata tabarma da wata, kuma girman su ɗaya, faɗin su ɗaya, tsawon su ɗaya, to ta ƙara ta kai ta ninki biyu kenan yanzu, ko ba haka ba? To kenan kamar duniya ninki biyu. Aljannar da Allah zai baka kamar duniya ninki biyu. Allah ka ciyar da mu shiga aljanna da rahamaka. Ya Ubangiji ta'ala, kana ganin faɗi tashin da muke yi. Allah ka sani duk abin da muke yi ba muna yi bane dan a ce mana wane ne ke yin kaza, ba muna yin shi bane dan a ce sai mun tara kaza, ba muna yi bane dan a ce mana ka kun iya kaza. Mu ƙoƙarin da muke yi, dan abin da muka sani mutane su sani, mu taru mu yi aiki da abin da muka sani, mu gudu tare mu tsira ina mu tsira a tare. Ubangiji ta'ala ya ce wannan aljanna uiddat, an shirya ta ne, an tanaje ta, tana nan an riga an tanaza, lillazina amanu, dan masu imani. Masu imani dawa? Masu imani da Allah, wa rusulihi, masu imani da manzannin Allah. Kun san yana daga cikin wato rukunnan kaddara ko rukunnan kaddara? Eh, imani da Allah ba yana cikin rukunnan imani. Afwan, barakallahu fika. Yana cikin rukunnan imani shi imani da Allah, imani da manzannin Allah, imani da kaddara, imani da mala'iku, imani da littattafan sama da Ubangiji ta'ala ya aiko. To waɗannan suna daga cikin sharuɗan imani. Zalika ko ya ce wannan wujudul janna, samun wannan aljanna mai faɗi kamar faɗin sama da ƙasa, fadlullahi, wannan kyauta ce ta Allah. Ashe kaga Allah ya bamu aljanna kyauta ce. Allah kai mana kyauta aljanna ya Allah. To dan ai baka da aikin da zaka ka iya cancanta samun aljanna, wallahi baka da aikin da zaka yi a ce wannan aiki naka yayi sawi da aljanna, a ce kai ka cancanci a saka aljanna. Tunda an tambayi annabin rahama, ya Rasulallahi, mutum zai shiga aljanna da aikinsa? Annabi ya ce la, ba wanda zai iya shiga aljanna da aikinsa. Aka ce haka ya Rasulallahi? Ya ce hanni ɗin nan da kuke gani, illa an ya tagammadani Allahu bi rahmati, sai idan Allah ya lullube ni da rahamarsa sannan zan iya shiga aljanna. To Allah ka lullube mu da rahamarka ya Rabbul Izza. Yake cewa wallahu zul fadlil azim, Allah ma'abocin falala ne, falala mai girma. Ai fala ya ba'udu minhu tafaddul, fifiko bai zama masa da nisa bizalika da wannan, wa in azuma qadaru, ko da gwargwadon sa ya girmama. Wannan baha ta'ala, sannan Ubangiji ya farkar ala annahu, akan yadda al'amari yake, la yajuzu lil muslim, bai halatta ga musulmi mumini, an ya taruka amala da'ati, ya ba aikin da'a, aikin da zai yi dan Allah ya bashi lada, aikin da zai yi dan Allah ya yaba, li khawfi wuqu'i musibatin, wai dan jin tsoron idan ya aikata shi wai wata musiba za ta auku, mutawaqqi'atun, wadda take mai shirin aukuwa. Wai ka ce idan ne abu kaza, ai gari za a ɗauka, za a ciri, za a ce kaza kaza kaza, kuma aikin nan zaka aikin da'a ne. Haba malam, ai bai halatta ka bari saboda haka. Kamar yanzu misali a ce in kuka yi wa'azi za a kama ku a ɗaɗɗaure, sai a masu liman barazana da wannan. An kai wani mutum na taɓa gaya muku, ya ce in ce ma masu wa'azinmu in za a yi wa'azi don Allah kada a riƙa taɓa Amerika. Yake cewa, ya ce don Allah ku bar taɓa Amerika, saboda tunanin ta jirge sojoji a Najeriya, kuma duk an rarraba su ko ina, jira suke a ji masu irin waɗannan maganganun ko su ne a kau da su. To da ni da shi akwai nisa. Na ce alga ta mala, ai mu da ma ba ruwanmu da wannan bangare. Ya ce yawa, to ai yayi. To kaga yanzu idan da za a ce in kuka yi wa'azi yau, duk wanda ya wa'azi ya kuskure ya wa'azi za a kama shi. To in aka bari hankali ya kwanta, shi ɗin ya nasara. Ko a hito da waɗansu abubuwa na isgilanci wa masu wa'azi sai su yi hushi su bari. To duk waɗannan abubuwa wato ba a kula da su. Ubangiji ya faɗakar Da cewa ayyukan ɗa'a don tsoron wata musiba da za ta same ka ba zai sa ka ba aikin ɗa'a ba. Allah ya ce ma asaba min musibatin.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير.
Allah ya ce ma asaba min musibatin, babu wani abin da ke samun mutum na wani musiba, fil ardu, a cikin ƙasa, bil jadabi, ta hanyar rashin ruwa, wala fi anfusikum, walau a cikin kawunanku, kalmar da kamar rashin lafiyar duk da ya same ka, wa faqadil waladi, da rasa ɗa, ɗanka kenan ya taso, babban ɗanka na fari ya kai sakandare JS3, yana magana a jarabawa shiga SS1, kawai sai ya mutu. Jama'a sun gane ba musiba ba ce? Musiba ce. Duk abin da ya ɓata ma mumini rai, in ji manzon Allah, ya ce fa huwa musiba. Duk abin da ya ɓata mumini rai musiba ne. Ko tsoro aka baka musiba ce. Haka kurin sai a baku tsoro. Kun ga da in muna karanta wato wata hawifihi da ba shi tsoro fi gaira haƙƙi shar'iyyan, ba mu sanin ma wanda ake nihi. Haka nan kawai muke karanta, mu dai muna karatu muna wucewa. Cewa ba musulmi tsoro ba cikin haƙƙin shari'a ba haramun ne. To yanzu kaga a iya baka tsoro ba cikin haƙƙin shari'a ba, kuma ka tsorata, tsoron kuma ya kai tsoro sosai, kila ma in ta ɗauro ka firgita, ka hawan jini ya kama ka, in ka zabu da ka faɗi, daga nan shikenan ka gama lalacewa, saboda wannan tsoron da wani ya baka. To kaga shi ya aikata haramun, kai kuma ka shiga cikin halin yaya za ka yi. To Ubangiji yake gaya mana babu wani abu, wata musiba da ke samun mutum, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fi anfusikum, walau a cikin kawunanku, kamar rashin lafiya da rashin ƴaƴa, au awul mali, ko rashin dukiya, illa fi kitabin, face yana rubuce a cikin littafin Allah, shine Lauhul Mahfuz, a cikin allon Allah. Kun gane? Duk abin da zai same ka, daɗi zaka ji, yana cikin littafin Allah. Wahala zaka sha, yana cikin littafin Allah. Min qabli an nabra'aha, ya ce tun kahin mu halitta ta. Shi abin da zai same ka din yana na rubuce tun kafin ya same ka. Wa yuqalu fil ni'ma kazalika, ana faɗa haka ko ni'ima ce ma kahin ta same ka tana na rubuce. Allah ya riga ya rubuta ta kahin ni'imar ta zo ma. Allah ya san in zaka zama miloniya bayan ka shekara 50 duniya. Allah ya san in zaka zama miloniya bayan ka shekara 60 duniya, sai ka zama miloniya. Kai ko dan bayan shekara 70 ne, in Allah ya sai ka zama biloniya, to sai ka zama biloniya. Ta an fara cewa wani fa yanzu biloniya ne shi, ba ma ka san abin da za ka yi da kuɗi ba. Don yanzu biloniya ya san abin da zai da kuɗi? Ya sani? Wallahi bai san abin da zai da su ba. Sai dai kawai ya ɗiba ya kashe, ko bai tashi kashewa ba ya kashe. Abin da bai tashi saye ba ma ya saya. Biloniya fa malam, ba miloniya ko miloniya malam. Mutane ke rena kuɗi yanzu. Kuɗi fa suna nan, kuma masu kuɗi su sun san kuɗi. Waɗanda ba su da su su ne ba su san komai ba in ban da talauci. Allah ka shiga tsakaninmu da talauci. Kun ga wannan abu? Ha. Na ga waɗansu malamai sun rubuta wasu babubbuka, wasu na yaban talauci. Na ce mu kan ba mu yaba shi. Talauci. Malam mai ta'alimi yana cikinsu. Yana cikin su, lana ilmun walil juhali malu, wai cewa mu muna nan da ilimi, jahilai ko su ta dukiya. Mu dai wallahi a haɗa muna. A haɗa muna. Allah ta'ala ya sa mu gane. Lokaci ko? Shi dama abin da ya iya gani kenan lokaci. Eh, ba karasa ba, a bari haka nan sai gobe. Na'am. Yace fi kitabin ko? Min qabli an nabra'aha, tun kahin mu halitta ta, ai na khaluquha, tun kahin mu halitta ta. Wa yuqalu fi ni'ma kazalika, haka ma a ni'ima ita ma kahin ta zo Allah ya san za ta zo, ya riga ya san za ta zo. Malam, dan Allah kada ka yanke ƙauna. La taqnatu min rahmatillah, Kar ku yanke ƙauna da samun rahama. Kai kana ta wahala, kana ta wahala, har yanzu baka samu ba. In Allah ya so ka samu cikin 'yan awoyi kaɗan. Ku duba yadda yanzu Allah ke bayyana mana samu bai da waya. Ko yanzu ba mu ƙara ilimi ba, yanzu sai gonarka zinari ta bayyana ta gaske, ai ta ɗebo zinari. Kafin a jima ai gwamnati ta ƙwace gonar, in dai ta gaske ce. Duk zinarin da kuke ana yi, ana samuwa, ana ƙyale talakawa, ba ta gaske ba ce. Yan zinari ce, yan zinari ce, sai ta faman hurewa, ta faman hure ƙasa da tsakuwa da komi da ƙonewa, amma a samu zinari take ta gaske ka gani, cikin sakan sakan gwamnati za ta ƙwace wurin, ta zuba jami'an tsaro a zagaye shi, duk abin da ake sawa don a aikin wurin za a sa a killace, sai an gama cire ta kakaf sannan a saka muku a ce ku je ku yi gona. Ko ba magana gonarka ake ba, dama ai kai baka da ƙasa. Alaga ta malam, kada ka ruɗe kanka ka ce ai ni gona ta wallahi kwanon abin mutum, ni sai na anshi gona ta. Gona ai wuri ne ka sare karaya kawai, to karaya kana cin gajo shi, amma ƙasar ta gwamnati ce. Har gidan da kake zaune na gwamnati ne, aro aka ba ka zauna. Alaga ta malam, yanzu inda ka zo gina rijiya a gidanka sai aka gino fetur, kana jin ba za a tada kai ba gidan? Sai a baka ka ta ɗiba fetur kana sai da tada kai za a yi malam, har maƙotanka duk tada su za a yi, duk maƙotanka a tada su a killace wurin. Kafin a jima kai ba a san inda kake ba, ka koma can wajen ɗan rakau amma gida can. Ubangiji ce inna Allah inna zalika ala Allah yasir. Sa yin haka wurin Allah abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi ya mai da talaka mai dukiya na gaske, dukiya ta gaske malam, ba wai ta ba'a ba. A rasa duk babu ganin misalai ga sunan, ai ba sai mun ce kalli wani ka kalli wani kalli wani ba, kai ka kalla ka gani mana, in kana da nazari ka nazarta ka gani. Abin da muka karanta dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kurakurai Ubangiji ta'ala ka yafe mana kurakuran mu, wanda kuma muka dace da daidai Ubangiji ka ba mu ladarsa. Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Ya Allah ta'ala muna roƙonka, yau wannan wata na Ramadan ya rage kwana 10, mun cinye kashi 2 cikin 3. Kun gani kamar jiya aka fara, an lalaba kashi 2 cikin 3. Ya Ubangiji, mutanen da kake yantawa, kake ƙara yawan waɗanda kake yantawa a cikin wannan wata, Allah ka sa mana ciki. Ya Ubangiji, wanda ba su ga wannan rana ta 20 ga wata ba, Allah muna roƙonka kai masu afuwa, kai masu kafara. Abinda suka yi ba daidai ba Allah ka yafe masu, na daidai ka nunnunka masu lada. Ya Allah muna roƙonka ka ƙara mana lafiya, ka ba mu lafiya, ka ƙara mana lafiya. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai wani bawan Allah duk karatun nan da ake da shi ake yi, ran nan muka ga wani al'ajabi, duk mutane sun hita, ashe bawan Allah nan bai iya tafiya. Ne da liman muka tsaya muna kallo, yana ya ɗora abin nan yana jan ga sahari nan, su suka ɗauke shi suka ɗora shi a mashin aka kai shi gida. Ana kiransa Ahmadu Dan Jiji, Allah ya ba shi lafiya. Tun daga ranar ni ban ma ƙara ganin su na masallaci ba. Ya samu sauƙi ko? Allah ya ba shi lafiya. Mutum ne mai ƙwazon addini, wallahi malam yana da ƙwazon addini. Kun san annabi ya faɗi irin su. Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara mai lafiya, Allah ya ba shi lafiya da sauran makamantan irin su. Za ku ga mutane ga sunan kuna kallon su, za ku ga marar lafiya kirikiri, ka san bai da lafiya, kai masa addu'a, ka roƙa mai Allah ya ba shi lafiya. Allah kai kake ba da lafiya, ka san waɗanda ka an san ma lafiya, Allah ka maida musu. Allah kai kake ba da dukiya, ka san waɗanda ba su da ita, Allah ka ba su. Muna roƙonka ya Rabbul Izza, ya man biyadikal khairu wa anta ala kulli shay'in qadir. Allah ka kare mana wannan yanki namu. Allah muna roƙonka wannan yanki na Kuyalla da kewayenta, Allah ka kare mana shi daga masharanta. Ya Ubangiji ta'ala, an ce ana ganin su ɗaiɗaiku, Allah muna roƙonka Allah a ganin su. Ya Ubangiji Allah, miyagu kakka nuna mana su, kar su gan mu kan mu ga su. Allah kar ka bari mu rinka ganin azzalumai miyagu, kar ka bari su gan mu. Ya Allah muna roƙonka in suna shiryawa ka shirya su, su dawo cikin mu. In ba su shirya Ubangiji ka tambaɗar da su. Allah ka hallaka su ga baki ɗaya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.